Jama'a barka da sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin na rahotannin mako da ke zuwa daga nan kafar Premier Radio a birnin Kano. A cikin shirin za ku ji yadda rahoton Premier Radio ya yi tasiri wajen janye dokar haramtawa 'yan adaidaita sahu bin wasu manyan titunan Kano wanda gwamnati ta yi. Hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta kare kanta game da samaman da ta kai wa tsohon shugabanta Muhuyi Magaji. Muna tafe da takaitaccen labarin rayuwar matashin nan mai buƙata ta musamman Ghanim Al-Muftah, wanda gasar kofin duniya ta ɗaukaka sunansa. To bari mu somo da batun cece kuce da ya barke tsakanin gwamnonin Najeriya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya faru bayan jifan juna da zargin jefa ƙasar a mawuyacin hali. Gwamnonin sun ce Buhari ya gaza wajen sauke alƙawuran da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen 2019. Wannan na kunshe cikin zazzafan martanin da suka mayar bisa zargin da shugaba Buhari ya cewar suna satar kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Idan za a iya tunawa, shi ma ƙaramin ministan kasafi da tsare-tsare na ƙasa Clement Abba ya ɗora alhakin ƙididdigar talauci a ƙasar kan gwamnonin, wanda ya ce sun yi watsi da kashi 72 cikin 100 na talakawan yankunan karkara. Bayan gamuwa da fushin matar shugaban ƙasa, ɗalibin nan Aminu Muhammad da ya shiga komar 'yan sanda ya fito daga gidan gyaran hali. Wannan ya biyo bayan janye ƙarar da Aisha Buhari ta shigar da shi a gaban kotu bisa zargin cin zarafinta a shafin Twitter. Ɗalibin dai ya wallafa wani saƙon murya ne a shafin yana mai cewa uwar gidan shugaban ta ci kuɗin talakawa ta yi ƙiba. To sai dai masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun bayyana matakin kama matashin a matsayin amfani da ƙarfi fiye da kima. Ga abin da wani lauyan kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano, Abba Hikima, ke cewa a kai.
Shi wannan hukunci da aka yanke wa Malam Aminu, ɗalibi mai shekara 23, akan ya faɗi wata magana akan cewa ita mata shugaban ƙasa, muna ganin akwai cin zarafi a ciki, duk da cewa shi ma ba shi da dalilin da zai kira ta da wannan magana ya ce ko ta ci talaka ta yi kiba, tunda ba shi da hujjar ta yi sata. Misali, idan sata yake nufi kenan, idan ya zama ya faɗi haka, to wannan ka iya cewa ba daidai ba ne ba. Amma kuma at the same time, wannan bai ba ta dama ita kuma ta zo ta sa a kama shi a gaban a makaranta, a fita da shi daga wajen Jigawa, sannan kuma a je a dake shi, a ɗaure shi a cikin gurin da ya wuce awa 24 ba. Tsarin mulkin Najeriya bai ba wa kowane mutum dama ya ɗaure wani mutum da ake zargin shi da laifi sama da awa 24 ba. Saboda haka, a kaddara abin da Aminu ya yi laifi ne kuma ba daidai ba ne ba, abin da aka yi mishi ya fi girma a gaban doka fiye da abin da ake zargin sa da yi.
A makon da muka yi bankwana da shi ne gwamnatin Kano ta kakaba dokar haramtawa 'yan adaidaita sahu bin wasu manyan titunan jihar. To sai dai dokar ba ce wani tasiri ba, inda a yammacin ranar da ta fara aiki aka sanar da janye ta. Wannan ya biyo bayan shirin bidiyon kai tsaye da shafin Premier na Facebook ya gabatar, wanda ya jiyo koke-koken al'umma kan yadda dokar ta hana su sakat. Wakilinmu Mustapha Muhammad Kankarofi ya haɗa mana rahoto kan yadda abin ya kasance.
Tun da fari dai an sanya wannan doka ne saboda fito da sabbin motocin da gwamnatin Kano ta yi masu suna Kanawa Bus Service, wanda aka tsara za su riƙa yin zirga-zirga a wasu daga cikin manyan titunan jihar Kano. Bayan rahoton kai tsaye da Premier Radio ta yi na jin ra'ayoyin mutane dangane da sanya dokar, ya sanya mataimakin gwamnan jihar Kano Alhaji Nasir Yusuf Gawuna ya jagoranci wani zaman gaggawa, inda daga bisani aka sanar da janye dokar. Kan wannan batu Premier Radio ta tattauna da shugaban ƙungiyar masu adaidaita sahu reshen jihar Kano, Comrade Mubarak Rabi'u.
Wannan mataki da ya zo, Allah ya sani, dama mun faɗa a baya ba mu ji da daɗi ba, duk da kiraye-kiraye da muka dinga yi. Kano gari ne na kasuwanci, gari ne wanda yake cikakken gari, ya bunƙasa da al'umma daban-daban, ga kuma 'yan makaranta da dai sauransu. Ita wannan doka dama abin da muka dinga so ita gwamnati ta fahimta, ba iya mu direbobi na keke mai kafa uku zai shafa ba, zai shafi al'umma daban-daban kamar yadda aka gani. Sai dai ba abin da za mu ce da ita wannan gwamnati da ta yi gaggawa wajen duba maslahar al'umma da kuma mu kanmu direbobi masu tuƙa babur mai kafa uku.
A daidai lokacin da wannan dokar take aiki, Premier Radio ta tattauna da wasu daga cikin al'ummar Kano inda suka bayyana halin da suka tsinci kansu a lokacin da dokar take aiki.
Dai babu yadda muka iya.
Tunda dai gashi nan mun kusa awa 1 zuwa 2 akan titi a tsaye, motocin da aka ce suna ta yawo dai gashi har yanzu babu labari. Ga bayan Allah ɗaliban makaranta sun taso suna tsaye, mu ma ga wannan za ga mu da yara mun ebo ga muna tsaye.
Tashi da wani abu na tashin hankali. Ni mutumin Rijiyar Zaki ne nake a zaune da iyalaina. Wallahi da safe da na fito sai da na zo har ka buga sannan na samu abin hawa na fita na je na jana'ida a Suda sannan na dawo.
Dalilin da ya sa bata yi ba shine da safe an sha wahalar samun abin hawa. Already exam ake yi. Wanda suke da exam 8, ƙarfe 8 dole sai an ta rigima tsakaninsu da su da malaman.
Sai dai duk da cewa gwamnatin Kano ta ce ta samar da motoci manya guda 100 da kuma taxi guda 50 da za su maye gurbin baburan a daidaita sahu, amma haka bai gamsar da al'umma ba, wanda hakan ya janyo aka dakatar da dokar. Mustapha Muhammad Kankarofi, Premier Radio.
To an gaida Mustapha Muhammad Kankarofi. Hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta kare kanta dangane da samamin da ta kai wa tsohon shugabanta Muhuyi Magaji Rimin Gado. Shugabanta mai ci Barista Mahmud Balarabe ya ce sun je ne da nufin kamo Muhuyi domin ya amsa wasu tambayoyi. Wakiliyarmu Hassana 'Yar Hajiya na da ci gaban labarin.
Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Mahmud Balarabe, ya ce hukumar ta kai sumame gidan tsohon shugaban hukumar domin kawo shi zuwa gaban hukumar domin amsa wasu tambayoyi. Barista Mahmud Balarabe ya bayyana cewa hukumar tana tuhumar Muhuyi Magaji kan zargin cin hanci da rashawa, wanda shi kaɗai ne zai iya amsa tambayoyin da hukumar ke buƙatar amsa.
Laifuffuka ne wanda Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yi a lokacin da yana shugaban wannan hukuma, wanda suke dole ne sai shi ne za mu kira ya zo ya mana bayani akan wayan.
Ya ƙara da cewa duk da dokar ta hana a kama Muhuyi Magaji, amma dokar bata hana a bincike shi ba.
Ya rubuta takarda ya ce ai shi ya kai ƙara kotu, saboda haka shi ba zai ba da takardu ba. Na ce to ku ƙyale shi, ba ya ce ya kai ƙara kotu ba, ai za a gama. To an gama kes. Saboda haka muna buƙata da muka tura mashi takarda cewa in zai zo duk takardunmu namu na commission official documents ya taho mana da su. Bai zo ba. Saboda haka sashi na 38 ya ba da dama a je a kama shi.
Hukumar dai tana so ta binciki Muhuyi Magaji kan batun wasu filaye a kan titin Yahaya Gusau da Gandun Sarki na Unguwa Uku da kuma badakalar kuɗaɗen da aka tura ɗalibai a karatu a ƙasar Masar. Hassana Abubakar 'Yar Hajiya, Premier Radio.
To an gaishe da Hassana 'Yar Hajiya. Gwamnatin Najeriya ta bayyana shirinta na fara karɓar haraji daga masu hada-hadar kuɗin intanet wato cryptocurrency. Ministar kuɗi da kasafi Zainab Ahmad ce ta sanar da shirin a cikin ƙudurin sake fasalin dokokin kuɗi na 2023. A wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasa Lawal Akande ya fitar, ta rawaito ministar kuɗin na cewa tsarin dokokin da ake son gabatarwa za su samar da ayyukan yi, haɓakar tattalin arziki da kuma sake fasalin yadda ake samun kuɗin shiga da yadda ake tasarrafi da su. To yanzu kuma bari mu je ga ƙetare. Daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali a gasar cin kofin duniya wadda ke gudana yanzu haka a ƙasar Qatar shine sanya wani matashi mai buƙata ta musamman a matsayin wanda ya jagoranci tattaunawar buɗe gasar ta bana. Al'ummar duniya sun yi matuƙar mamakin kalaman Ghanim Al-Muftah a tattaunawarsa da jarumin fina-finan Amurka Morgan Freeman, wadda ta mayar da hankali wajen kira ga haɗa kai da yaƙi da ɗabi'ar nuna ƙyama a duniya. Wannan ta sa sunan Ghanim ya karaɗe kafofin yaɗa labarai da shafukan sada zumunta. To ko wane ne Ghanim Al-Muftah? Ga kaɗan daga cikin irin labarin da ya bayar a shirin TEDx.
أكيد كنتوا متوقعين
Wataƙila kun yi tsammanin ganina a kan ɗan kekena, amma a kodayaushe na fi sha'awar tafiya da hannayena. Allah ya albarkace ni da ni'imomi masu tarin yawa, ga misali lafiyar hannu, sannan ina son nuna wannan baiwa.
أشوفه جميل. اسمحوا لي أعرفكم بنفسي، اسمي غانم محمد المفتاح.
Ni ne dai naku, Ghanim Al-Muftah, ɗan shekaru 16. Ina aji ɗaya a ƙaramar sakandare. An haife ni a shekarar 2002, kuma lokaci ne da ya kasance mai wuyar sha'ani ga mahaifiyata, domin haihuwa ce da ta zo ba a kan lokaci ba, kwata-kwata wata 6 da samun cikina.
A lokacin da ake ɗauke da cikin nawa, wani likita ya taɓa baiwa uwata shawara a zubar da ni saboda tsananin haɗarin da ta shiga da kuma rashin tabbacin zan rayu. Take ta bashi amsa cewar komai a hannun Allah yake, kuma ta yi imanin zai kare ta. Kuma ko kokwanto bai bayyana a fuskarta ba, haka ta ci gaba da rainon cikin nawa. In ba don ƙudurar Allah ba da kuma tawakkalin mamata, to da yanzu ba wannan zancen ake ba.
اتخذت أمي هالقرار ما كنت موجود بينكم الحين. أكيد تتساءلون.
Wataƙila ku so jin yadda ta kaya a ɓangaren mahaifina. Bayan Allah, mahaifina shine tushen ƙwarin gwiwar mamata, domin bayan faɗa masa cewar tana ɗauke da jariri mai nakasa, ce mata yayi, ni ne ƙafarsa ta dama, ke kuma ke ce ta hagu. Nan dai tafiyar ta fara da wata cuta mai suna caudal regression syndrome a turance. Duk da cewar an haife ni babu kaso 3 cikin 4 na ƙasusuwan jiki, Allah ya azurta ni da yalwar zuci. Matsaloli na ba su da iyaka, matsalar sassan jiki, matsalar numfashi, rashin barci, rashin girma da kuma takaitar zirga-zirgata. Sannan ina girma matsalolin na ƙara tsanani, amma kuma ƙwarin gwiwata na ƙara haɓaka.
يكبر فيني الأمل ويزيد.
An sha yi min aiki a asibiti masu wahalar tsallakewa, kuma a nan gaba ma akwai buƙatar yi. Amma fa duk da wannan ƙalubale na kasance mai juriya kuma ina jin na more. Ina jin na yi sa'a domin ban kasance a matsayin da mamana take ba nazartar da abin da ya kamata a min game da lafiyata. Na gode Allah, duk abin da ta yanke sai ku ga an dace. A wannan hoton, kwanaki na biyu kacal a duniya lokacin, amma na kasance ina murmushi. Mamata kan faɗa min, duk wanda ya ganka sai ya yi maka fatan mutuwa, saboda ana tunanin ita ce mafi a'ala gare ka da ka rayu, kuma ka zo duniya ne kana murmushi. Hatta kakata ta yi fatan na mutu, saboda ni kaina da mamata mu huta, amma a yau tana ɗaya daga cikin waɗanda na fi alfahari da su a masoyana. Sallama ta daga asibiti shi ma ya zo da nasa ƙalubalen na rashin tabbas, saboda yawan matsalolina ga kuma ƙanƙanta. Idan tana shayar da ni mama, sai ta jingine ni a jikin matashi. Ɗari-ɗari take kar ta ji min ciwo, tana fargabar wani sassan na jikina zai iya samun matsala saboda rashin ƙwarin ƙashi. Abu ne da ya jefa ta a wani hali, sannan kuma ya zo mata da ƙalubale, domin a sanadin nema min mafita, ta sha tafiye-tafiye, ta yi karatu kuma ta koya. Sannan ƙanƙanta ta, kai da komona da kuma ƙoƙarin biya wa kaina ƙananan buƙatu su ne ƙalubale na farko da na fara fuskanta. A don haka duk abubuwan amfanin yau da kullum na gidanmu aka sauya su domin su daidai da yanayina. Wannan ta sa na fara dogaro da kaina wajen yin komai, kuma shi ne ya ƙara min ƙwarin gwiwa.
فاعتمدت على نفسي في معظم أموري، وهالشيء عزز ثقتي في قدراتي. الحية،
Maciji, kifi, kwaɗo ba kawai sunayen dabbobi ba ne, sa'annina kan kira ni da su a lokutan da muke wasa. Na san cewa irin kallon mamaki ko na tausayi ko ma izgili da akan yi min yana cutar da mamata, amma ban taɓa ganin ta sare ba. To wannan dauriyar da tawakkalin karɓar ƙaddara da kuma soyayya su na koya daga gare ta. Ta kasance da zaɓi biyu kacal. Na farkonsu shine ko dai a ɓoye ni da nufin bani kariya, kamar yadda yawancin iyaye kan yi wa 'ya'yansu masu buƙata ta musamman, ko kuma na biyun gabatar da ni ga duniya. Tabbas zaɓinta ya kasance na biyun. Ta yi iyayinta wajen sanya ni na karɓi jama'a kuma jama'a su karɓi ni.
أتقبل المجتمع ويتقبلني، قامت بعدة أمور. استخدمت موهبتها في الرسم.
Wani abu da ta yi shine amfani da baiwarta wajen zane-zane da rubutu da kuma buga littattafai, sannan ta rarraba a makarantu da ma'aikatu kyauta. Wannan ya taimaka wajen wayar da jama'a kai game da yaƙar ɗabi'ar nuna ƙyama ko wariya. Daga sanda kai ko iyalinka kuka ji kunyar bayyana nakasarku, to wannan ita ce nakasa mafi girma.
إنك أنت تخجل من إعاقتك أو هلك يخجلون منها، أنا بصراحة أشوفها أكبر إعاقة.
To da kuma wannan batu ne muka zo ga ƙarshen shirin na wannan mako. A madadin waɗanda suka tallafa da zuwan shirin, sunana Muhammad Bello Dabai nake cewa sai an jima daga nan Premier Radio.
Premier Radio.